Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake saduwa da mu a cikin wani littafi namu mai suna Tartsatsi, babi na 39. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai kuwa Karima ta dinga bibiyar su da gudu akan su bata kayanta. Suka yi ta fasin fasin da kayan suna ta ɓoɗa ta, sun maida ta mahaukaciya. Har ta zo za ta wuce ta gaban Jummai, ai kuwa ta saka ƙafa ta taɗe ta, sai ga Karima ta faɗi ƙasa a ƙasar walls ɗin gidan. Baki da hancin ta ya fashe sai jini. Jummai ta shige wata ɗaki tana leƙen ta window tana dariya. Ganin yadda Karima ta taƙarƙare tana ta duzgar kuka a tsakar gida, sai ga uwar gida ta fito ta yi ma yaran faɗa, ta tattara mata kayanta ta ajiye mata a gabanta, sannan ta shige wata ɗakin ta abunta ba tare da ta kula da jini da ke zuba a baki da hancin Karima, balle kuma kukan da take yi ya dame ta. Dole ita ma ta tashi tsuntsun ta shige wata ɗakin ta. Maryam ita ma dai 'yar tsohuwa ta kasa ta tsare ta hana su rawan gaban hantsi. Kwananta 3 a ɗakin su Abubakar na jinyarta saboda ciwon ciki, sai dare yake tashi, amma da ta ji laushin kujera za ta kwanta har da munshari ta bar Abubakar zaune, ta bar Abubakar da kwanan zaune. Sai da ya fahimce ta sosai sannan ranar ya samo mata maganin bacci ya bata tun ƙarfe 9, aiko maganin ta fara aiki. Shi ko ya shige ya dirji soyayyar shi da amaryar shi son ran shi. Tsohuwa har sai da sanyin asuba ya keto sannan ne ta farfaɗo, ta ja buta za ta shiga bayi, ta ci karo da Maryam ta fito daga wanka. Ai ko bata jira komai ba ta fara tsarfa mata masifa. Zagi sai tsine mata take yi. Yinin ranar zungur Maryam sai dai a sace ta fito ɗaki in ta shige ɗaki ko toilet, amma ko sanwar ranar Inna ta yi ta kuma ta hana mata, amma ta saka Abubakar ɗaki sai da ya ci ya ƙoshi sannan ta kira almajiri ta juye masa sauran. Maryam kam ta yi amai ya fi sau 5 saboda yunwa, tana duƙe tana yunƙurin amai. Ba komai a cikinta. Inna ta zo ta zauna da kan kujera tace tana kallon ta tace, "Yi ƙoƙari ki yi aman, ko da Allah zai sa ki amayar da jaraba da kika haɗiyo, ɗana ya huta da masifar baƙar munafuka. Kin iya saka shi a ɗaki kina lailaya, to dai don ubanki ya goga miki kin ji daɗi baƙar jaraba ko? Ko motsin ki ba wanda ya iya ji, ballantana ki kuwwa a kawo miki agaji, kika yi muƙus fitsararra mai ido a tsatstsaye. Kai ke da abinci yau sai gani sai hange, kuma ki sani duk ranar da kika koma ko duk hakan da haka ta kuma faruwa sai kin yi kwana 3 baki ci abinci a gidan nan ba. Ɗana ɗaya ƙwallin ƙwal shi kaɗai ne Allah ya bar min. Na yi ta haihuwa suna rasuwa, sai da na jera takwas sannan Allah ya bar min shi. Akan me zan zura ido ki tsaya tatse masa ruwan jiki? Wallahi uwarki ko a tsakiyar daji take kwana saboda hatsabibanci bata isa ba balle ke algunguma." Tsumtsum Maryam ta yi ta shige ɗaki, jiri yana kwasanta, ta faɗa kan kujera tana maida numfashi. A sace Abubakar ya shigo mata da abinci da ya siyo mata, saboda tsaro a leda ma aka saka abincin. Ya ce da ita ta shiga ƙuryar ɗaki ta ci, ai kuwa jikinta yana rawa ta faɗa. Tun a tsaye ta fara aikin cin abincin da take yi, wani baka wani hannu. Tas ta cinye ta ya kawo mata ruwa ta sha sannan ne ta dawo mutum. Ranar ba yadda Abubakar bai yi ba akan ta bashi hakkin shi, amma ta ƙi ƙememe ta hana shi. Sai da ta ga ranshi ya ɓaci sannan ne ta amince. Bayan ya ƙarasa ta fasa kuka tausayin kanta. Da ya tambaye ta lafiya shine ta sanar da shi abin da Inna ta ce. Ai ko Abubakar wata dabara ta faɗo masa. Ya tashi tsaf ya ɗauko wata ƙatuwar roba sannan ya kawo mata ruwa ya ce ta yi wanka a ciki. Zai je ya zubar da ruwan. Ai ko jiki yana rawa ta yi wanka, ya ɗauko robar ya je zubar da ruwan a makwarara. Ya ji Inna a bayan shi, da sauri ya juya, ai ko kafe shi da ido tayi ta ce, "Abubakar, ruwan menene kake zubarwa cikin dare?" Ai kuwa dabara ta faɗo masa ya ce, "Amai tayi Inna, shine na goge na zo in zubar da ruwan." Inna ta fara salati, ai kuwa sai ga ta fashe da kuka tana sharar hawaye a gefen zaninta. Da sauri Abubakar ya ajiye robar ya zo wurinta yana lallashin ta da ta yi shiru. Inna ta fara tafiya, Abubakar ya biyo ta yana bata haƙuri. Ta kalle shi da kyau ta ce, "Shikenan ni Abu, ɗana ƙwallin ƙwal mace ta maida min shi sallamamme, yanzu ko ta yi amai shine ba za ta iya hidimar abin da kanta ba sai kai ko?" Abubakar ya karya wuya alamar tausayi ya ce, "Inna, yunwa take ji, kafin yunwa ta ci ƙarfinta ko motsi ba ta iya, shi yasa na tashi na gyara, amma ki yi haƙuri don Allah ba zan sake ba." Sannan Inna ta yi shiru amma da sharaɗin ba zai sake yi wa Maryam bauta ba. Ya ce ya ji ya ɗauka, sannan suka yi sai da safe ya shige ya bar ta a nan tana tunani. Aliyu da Sadiya dai har zuwa wannan lokacin suna nan.
Zaman su na doya da manja, domin kuwa tun tana neman shi ya bata haƙƙinta har ta haƙura, don yanzu ko zaman gidan baya yi ballantana ta ga damar shi. In ya fita sai dare yake dawowa, ya shige abun shi ya kwanta. Tana kwana 3 bata sa shi a ido ba, saboda lokacin da yake fita tana can tana baccin asara, wanda ko sallah sai rana ta fito take yin ta. Bayan ya dawo gida kuma har sai ya tabbatar ta yi bacci sannan ne yake shigowa. Rashin zaman gidan shi da baya yi ne ya saka ta gayyato abokanta suna holewarsu a gidan, su ci su sha su yi su sha su yi su baje falo suna tiƙar rawa abinsu duniya sabuwa. Ana cikin wannan halin ne Kulsum ta kai wa Sadiya ziyara, suka kulle ɗaki suna ta ƙulle-ƙullen muguntan abinsu. Ta faɗa mata duk cin zarafin da Hajiya Zulai ta yi mata da alwashin da ta ci a kan Sadiya sai ta koma bazawara. Sadiya hankalinta ya tashi ta fara kuka ta ce, "Ni dai wallahi ina son Aliyu a hakan ma duk da baya kula ni, idan na tuna ni matar shi ce ina jin daɗi. Don Allah Hajiya ki yi wani abu don gudun faruwar haka." Kulsum ta ciro wani magani a leda ta bai wa Sadiya. Cikin mamaki Sadiya ta ce, "Maganin me?" Kulsum ta gyara zama tare da sauke ajiyar zuciya ta ce, "Wannan da kike gani magani ne wanda yake kawo ƙarshen duk wata 'yar tsama tsakaninki da abokin gaba." Sadiya ta kai dubanta ga maganin sannan ta ɗago kai ta kalli Kulsum ta ce, Hajiya ta ce, "Wannan wani irin magani ne kam?" Kulsum ta ɓata fuska ta maida ta fuskar mara imani sannan ta ce, "Ba wani magani ba ne, guba ce nake so ki yi ƙoƙarin ki yi duk yanda za ki yi Hajiya Zulai ta ci." Sadiya ta zaro ido ta ce, "Gume?" Kulsum ta ce, "Tabbas guba ce idan har kina son ta bar ki ki yi zama lafiya a gidan nan. Don na san ta kar tun da har ta furta wannan magana to ba za ta bi duk hanyar da ta san za ta wargaza wannan auren tun kafin mu samu burinmu ya cika, tun da har shi kafaffen ɗan nata aikinmu ya ƙi kama shi ke ya ƙi kama sa. Ke kin fi kowa sanin burinmu bai wuce mu yi amfani da Aliyu mu yashe dukiyar Alhaji Hamza ba. To na dai samu ita Hajiyar na tatsi kaso mafi rinjaye a dukiyarta, sauran mu samu kan Aliyu mu dafe mu yi ta harƙallar mu hankali kwance, ba wanda zai tuhume mu, amma muddin Zulai tana raye wannan damar sam ba za mu same ta ba." Jiki a sanyaye Sadiya ta ce, "To ni Hajiya ta ya zan saka mata? Ni kam tun da na zo gidan nan ban fita ba har yanzu." Kulsum ta ce, "Dabara za ki mata, ki ce kina son ki je ki gano ta. Idan kin je sai ki yi ƙoƙarin ki sa mata abinci ko abin sha." Sadiya jiki a mace ta ce, "To idan an yi nasara ta ci, tunanin ki ba za a gano ni ce ba? Ni fa wallahi tsoro nake ji." Kulsum ta ja gyalenta tare da rataye jakarta sannan ta ce da ita, "To ki jira, idan auren ya mutu ai sai ki dawo gida mu ɗaura daga inda muka tsaya." Tana ƙare maganar ta yi ta fice. Sadiya tana biye da ita tana bata haƙuri, amma ina, ko kallon ta bata sake yi ba ta yi tafiyar ta. Sadiya ta dawo ta ɗauki maganin ta ɓoye sannan ta shiga tunanin abin da zai je ya dawo, don ta ji tsoron abin sosai. Cikin Hafsat yana da wata 8 ta fara jin motsin shi. Ai ko kwance take falo ta yi rigingine tana latsa waya, ta ji shi ya halba, ta yi saurin tashi zaune ta dafe inda ta ji motsin. Wani tsoro ne ya ziyarce ta, ai kuwa aza hannunta ke da wuya ya ƙara motsawa. Da sauri ta faɗa toilet ta tuɓe kayanta ta tsurawa cikin kallo. Ai kuwa sai gashi ya ƙara motsawa har tana hango fatar tana motsi. Ba shiri ta ƙwalla wata ƙara, sai ga Sadauki a guje ya banko ƙofar ya shigo. Ganinta a haka ya saka shi jin tsoro, jikinsa har yana rawa ya riƙo ta. Ɗaga murya ya ce, "Lafiya?" Ai kuwa da sauri ta rukurkume shi ta ce, "Maciji." Sadauki ya zaro ido ya ce, "A ina?" Ta nuna masa cikinta. Ya bi hannunta da ido inda take nuna masa, a kiɗime ya ce, "A nan ya cije ki?" Ta ɗaga masa fuska tana kallon shi, hawaye sharkaf a fuskar ta ce, "Ba cizo na yayi ba, amma na ji shi a cikin cikina ya shige yana motsi." Sadauki ya yi shiru na minti 2 sannan ya ce, "Baki dai gan shi ba ko?" Ta ɗaga masa kai sannan ta ƙara da cewa, "Motsi na ji yana min a cikin cikina." Sannan ya sauke ajiyar zuciya ya maida mata da kayanta, sannan ya jawo ta suka koma falo ya zaunar da ita. Sannan ne wata dariya ta zo masa ya kalle ta ya ce, "Wai ke me yasa Kika kasa zama sadaukanya ne a ɓangaren tsoro da wauta, ke a kullum da sabuwar dramar da zaki zo da ita. Hafsat ta harare shi tace, yanzu meye abin dariya a nan kuma kake ko son. Kafin ta ƙarasa magana ya motsa, da sauri tace, gashi nan ya ƙara motsawa zai cinye mu. Zai cinye abin cikin yayi mana baƙin ciki, shikenan zai cinye min hanjina in mutu, wayyo Allah na. Sadauki kam me zai yi in banda dariya? Aiko idanunta kamar ya faɗo saboda harara, yana dariya ya ce da ita, Kin yi abin dariya, ai dole a bar ni in yi abata ko malama. Yanzu ke don Allah baki san ciki idan ya kai wata 4 yana motsi ba? Sai a lokacin Hafsat ta tuna da karatun da aka yi musu a Islamiyya akan cewa cikin halittar mutum ya sannan ta fara dariya. Ta tuno an ce kwana 40 yake yi yana maniyyi, sannan ya koma gudan jini, ya yi wata kwana 40 ɗin ya koma gudan tsoka, sannan wasu 40 ɗin, wata 40 ɗin a hura masa rai. Kenan yanzu da ranshi kenan, shi yasa ya fara motsi. Sadauki ya ɗaga mata kai, aiko wata kunya ta lulluɓe ta, ta yi kwance ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta. Sadauki ya zo ya yi durƙuso a gaban ta, ya ɗaga mata rigar, ya kai hannu ciki ya sumbata, ya ce da sauri ta tashi zoyon ta ce, kai fa baka da kunya Yasin. Ya ɗago ya zauna, sannan ya jawo ta jikin shi ya ce, zo in gaishe da farin ciki na. Hafsat ta turo baki ta ce, sana'ar kenan. Ya ce, eh na ji, ki faɗi duk abin da kike so, amma ba za ki hana ni gaisawa da abin cikin ƙwaina ba. Da dabara ya kai ta ɗaki, daga nan suka lura duniyar ma'aurata. Bayan watanni 2 abubuwa da yawa sun faru, a ciki har da ƙare iddar Salma. Dokta a sukunce ya dawo ya kawo kanshi wurin Abba a tare da baza ƙoƙon baran shi, yana roƙon a bashi dama ya fara neman Hafsat, ya fara neman Salma. Abba ya nuna mishi rashin dacewar hakan tare da bashi haƙuri, sannan lurar da shi akan idan har da gaske yana son Salma, ya riƙe Basma amana tare da ɗan ƙaramin cikin da take da shi. Abba ya nuna masa da Salma da Basma duka ɗaya suke a wurin shi. Dokta dole ba don ya so ba ya haƙura ya rungumi matar shi. Gefe ɗaya masu biɗar auren Salma sun yo ca, ba manyan alhazawa ba, ba matasa masu aure ba, har da samari ma ba a bar su a baya ba. Abba ya bata dama ta zaɓi wanda take so, amma ina, ita zuciyarta rufe take, bata hango kowa face Aliyunta. A ɓangaren Karima ma aure ya mutu, ta dawo gida a sanadiyyar zuwan da Hajiya ta yi mata gidanta. Ta ga halin da take ciki, ta bi duk ta rame, ta yi baƙi, domin ko da ta je ta iske ta da ta tsige ta tsugunne tana wanke-wanken tsibin kayan da aka jibgo mata. Wasu kwanukan ma da gangan ake ɓata su don kawai a saka ta ta wanke su. Izuwa lokacin duk wani lungu da saƙo na gidan ita ke shara, wanke-wanke ma haka safe da maraice, ga wankin yara duk ita take musu ta goge su tas, saboda ubansu ya ɗaure musu gindi, aiki komi ba su yi a gidan, ita take yi. Ai ko Hajiya tana zuwa ta ganta hankalinta ya ƙara tashi, ta fara masifa. Jummai ta fita ta wanke ta tas soso da sabulu. Hajiya ta fara kuka tana haɗa wa Karime kayanta za ta fito da ita, sai ga Muktar ya dawo. Jummai ta kira shi, sai da ta sanar da shi ƙarya da gaskiya. Ai ko yana zuwa ya ce da Hajiya ta maida Karime, don har yanzu bata gama, har wannan lokacin bata ƙare aikin kuɗin shi da ya kashe da ya salwanta wajen aurensa ba. Hajiya ta faɗa ya faɗa suka dinga yi, har Karime ta ji haushi ganin Hajiya ta saka ta cire tsoron shi, ta fara maida masa martani. Ai ko ba kunya Muktar ya sa bulala ya zane Karime tas a gaban Hajiya, har sai da ya ga ta daina motsi sannan ne ya bi ta da saki uku. A cikin tashin hankali Hajiya ta bar gidan ta kai Karime asibiti, sannan ta je ta ɗauko masa 'yan sanda suka zo suka tafi da shi. Maryam dai kam sun ɗaure haure da haƙuri, don kam Hajiya ta tare gaba ta tare baya. Ana cikin haka kuma sai ga ciki ya ɓullo. Dole ta yi haƙuri, ta saba wa kanta da tsiwar Hajiya saboda mijinta yana son ta. Sadiya kam tunanin hanyar da za ta kashe Hajiya take da shi take kwana take tashi, saboda Kalsum ta yi fushi da ita sosai. Dole ta cire tsoro ta dawo neman hanyar da za ta kashe Hajiya cikin ruwan sanyi ba wanda ya sani. Aliyu ma ta daina kula shi, don ta fahimci in ta biye.
Shi baƙin cikin shi ne zai kashe ta, zai kai ta kushewa, shi yasa ta yanke hukuncin komawa sana'arta ta bin maza. Ai ko da ya fita za ta ɗaga waya ta kira saurayinta ya zo su ci karensu babu babbaka. Aliyu ya daina ɗaukar Hajiya ma ko ta kira baya ɗagawa waya ya ƙaraci kukan shi har ta katse bai ɗagawa. Amma Dadi kam a sace yana zuwa har sashin Anty Amarya su gaisa su yi hirarsu su ƙare ya fita a sace saboda ɓadda kamar da yake yi ba wanda zai iya gano shi a cikin ma'aikatan gidan balantana a kai wa Hajiya tsegumi. Hajiya ta shiga tashin hankali ba kaɗan ba a rayuwa. Abin da tafi abin a rayuwa ta juya mata baya, abin da tafi ƙarfi gashi yau yana son fin ƙarfinta. Kaɗaicin Aliyu ya dame ta, aiko ta kasa haƙura a ranar ta saka ta dirar gidan Aliyu. Tashin hankali da idanunta suka gano mata ne ya saka ta suman tsaye, wato Sadiya ce ta gani a falo turmi da taɓarya suna aikata fasadi ita da kwartonta. Sun manta ba su sa makulli a ƙofar ba. Da rabon Hajiya za ta ga mugun gani cikin kiɗimewa ta Sadiya ta shige ɗaki ta ɗauko gubar da Kulsum ta bata ta jiƙa ta fito ta iske Hajiya tana dukan kwarton da sandin fan da ke ajiye tana ba su iska. Sadiya tana fitowa ta yi wa kwarton signal ya riƙe mata Hajiya suka danne ta suka yi mata ɗurar ruwan guban. Da ƙyar suka samu ruwan suka shiga bakinta. Bayan sun tabbatar ta sha maganin ne Sadiya ta ce da kwarton ya yi sauri ya bar gidan kada asirinsu ya tono. Ai ko a ɗari ya cika rigar shi da iska ya fito gidan saboda sauri da idanun shi sun rufe bai hango Auwal da ke ƙoƙarin shiga gidan shi ba akan mashin ɗin shi. Ai ko ba shiri Auwal ya ciki da shi ya faɗi. Yana ƙoƙarin tashi ya bashi haƙuri ya ga ya tashi yana gudu yana ɗingishi ya nufi bakin titi. Auwal ya bi shi da kallon mamaki akan fuskar shi saboda ya ga daga gidan Aliyu ya fito. Zuciyar shi ta bashi cewar ƙila ɓarawo ne ya shiga musu gidan ba su nan sun fita. Ai ko yana shigar da mashin ɗin shi cikin gate ɗin gidan shi ya juya zai shiga gidan Aliyu a zuciyar shi ya ce ko ba komai akwai haƙƙin maƙotaka. Asma'u ta fito tararsa don ta ji ƙarar mashin ɗin shi sai ta gan shi zai shiga gidan Aliyu. Mamaki ya kama ta ta biyo bayan shi domin ta gane wa idanunta abin da zai kai Auwal gidan Aliyu don ta san zuwan nashi ba alkhairi ba ne ba. Ita kuma bata son faɗan da suke yi a junansu saboda kullum tana fahimtar da shi Aliyu ba fa da son ranshi ya saki Salma ba, amma ina ya ƙi fahimtar ta, shine dalilin da yasa ta biyo shi. Duk da zunguriyar cikinta saboda bata son raba kansu abin magana. Auwal ganin ƙofar a buɗe yasa ya gano matar gidan tana nan, shi yasa ya ja birki yana ƙoƙarin barin wajen ya jiyo ƙaƙarin Hajiya tana shure-shuren zuwa barzahu. A guje ya faɗa domin tsammanin shi matar gidan ce ɓarawon ya yi mata illa. Ai ko Sadiya tana riƙe da waya za ta yi kira ta ga shigowar Auwal ta fara ihu tana faɗin wayyo Allah ya kashe min Hajja ya tsere. A tsugunce Asma'u ta ƙaraso jin ƙuwar Sadiya. Auwal kam yana ganin ta tsaye Hajiya kwance magashiyan idanunta sun ture kumfa ya fara fita a bakinta sai ƙaƙarin mutuwa take ya sa shi isowa a wurin ya tallaɓo ta duk da uban jikinta bai ji nauyin tallaɓo ta ba. Da hanzarin shi ya kamo ta ya fito da ita gida tana tallaɓe da rabin jikinta suka kai bakin titi. Asma'u jikinta yana rawa ta rufo gidan nasu ta biyo bayansa cikin tashin hankali, jikinta yana ta ƙurman tsoro ya kama ta. Mai adaidaita Auwal ya tare suka shiga sai babban asibiti mai zaman kanta. Suna zuwa bayan bincike-bincike da aka shigar da Hajiya emergency room aka ce Auwal tunda case ɗin babba ne dole ne a je a zawo da 'yan sanda. Auwal ya ringa ba su haƙuri yana nuna musu cewa mahaifiyar shi ce. Suka nuna mashi lalle an zo da su don tsarin su ma ba su karɓan irin wannan case ɗin sai dai su, amma da yake sun ga condition ɗin nata ya sa su suka karɓe ta. Ai ko nan take ya bar Asma'u da Sadiya ta biyo su bayan ta yi ta tsinewa Auwal ya fi cikin kwando. Ta yi ta tsinewa Auwal ya fi cikin kwando da ya zo ya taimaka wa Hajiya. Ta so a ce sai ta mutu sannan ne za ta yi kururuwa mutane su zo. Sannan Auwal ya je ya zo da 'yan sanda biyu suka tsaya zaman jiran me zai faru. Sadiya ido sun raina fata, cikinta ya ɗuri ruwa, sai faman raba idanu take yi tana roƙon Allah ya sa kar ta tashi. Addu'a dai take Allah ya sa Hajiya ta mutu kowa ya huta.
Asma'u ta ce da Auwal ya kira Aliyu ya faɗa masa. Ya miƙa mata waya ya ce ta kira shi. Ai kuwa ta karɓa, da ta karɓa za ta kira Sadiya ta yi karab ta ce, "Ai na kira, yana kan hanya."